Idan mutum yana fama da yawan basir, to ya gwada wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku amfanin saiwar mangwaro da yadda ake haɗa ta a yi maganin basir. Sannan kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel na AA Boka, abinda muke so da ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin saiwar mangwaro dai, yadda ake haɗa maganin basir, saboda basir yana da illa matuƙa. Idan mutum yana fama da yawan basir mai tsiro wanda yake fita ko yake fitar da jini, idan aka samu saiwar mangwaro da sassaƙensa, a samu saiwar da sassaƙe, sassaƙe na mangwaro, ma'ana jikin body nashi kenan ko jikin shi, in aka sassaƙa za a dinga tafasawa ana sha. Da izinin Allah duk wanda yake fama da irin wannan basir, kai dutsiransa, in Allah ya yarda zai samu sauƙi da izinin Allah, kuma basir ɗin zai dinga sauka. Idan kuma basir ɗin ya riga ya zama chronic, ma'ana ya ma illa har fitowa yake, to idan aka samu sassaƙen mangwaro da garin citta, in aka samu garin cittar ya kasance an samu cokali 2, a samo tafarnuwa ita ma, ita kuma cokali 1 garinta, sai a samo kanwa cokali 2. Da izinin Allah idan aka haɗa wannan maganin, a haɗa su gu ɗaya, sai a samo ruwa yadda mutum zai iya shiga a tafasa su. Idan ka haɗa su gu ɗaya, za ka zuba a cikin tukunya haka yadda yes, in ka zuba wannan ruwan ka san cewa zai ma yadda zai ma ka zauna a ciki. To za ka dinga yin wannan tsahon sati guda ana shiga, kullum za ka tafasa wannan ruwan ka shiga ciki ka zauna a ciki. Da izinin Allah shi ma duk inda basir ɗin ya kai da tsiro, da yardar Allah za a samu sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta yadda muka ce haɗin shi ne, za ka samu shi kansa wannan, za ka samu sassaƙen mangwaro da saiwarsa, sai a samu garin citta cokali 2, a samu tafarnuwa cokali 1, a samu kanwa cokali 2, sai a haɗa su guri guda a dafa. Idan aka dafa da wannan sassaƙen mangwaro da saiwar mangwaron, idan ka haɗa su, ka haɗa su gu ɗaya ka tafasa su, abin da za a dinga yi bacin ka sha wancan sassaƙen da saiwa, to in ka ga basir ɗin bai sauka ba, to sai ka haɗa wannan, ka samo sassaƙen again da saiwar, ka tara su guri ɗaya, sai ka zuba citta, garin citta cokali 2, za ka zuba tafarnuwa garinta cokali 1, sannan za ka zuba kanwa garinta shi kuma cokali 2. Idan ka zuba wannan shine sai ka haɗa su ka tafasa, ka dinga zama, insha Allahu za a samu sauƙi da izinin Allah. Duk inda basir ya kai da tsiro za a warke da yardar Allah. Amma akwai sharaɗi, domin abubuwan da suke kawo basir suna da yawa. Wani sa'in akwai basir mai tsiro wanda kusan direbobi suka fi samun su. To yadda ake samun basir shine, wani kuma zai ga shi baya mu'amala da zama ko wani abu yawan zama, to amma cin maiƙo, sai ka guji cin maiƙo idan dai kana son basir ɗin ka rabu da shi. Za ku guji cin nama, irin ka dawo da daddare ka samu nama mai maiƙo ka ci, ko ka samu kifi, ko duk wani abu da ya danganci kitse, to sai ya zamanto cewa ka nesanta kanka da shi, ba ka ci. In ka nesanta kanka da cin waƴannan abubuwan har sai ka rabu da basir ɗin, ba a ce kar ka ci nama ba, amma ka rage cin nama mai maiƙo. To da izinin Allah duk inda kake da basir za a samu waraka da yardar Allah. Domin basir abubuwan da suke kawo shi wasu zama ne, wani yawan cin kayan maiƙo da zaƙi da waye da maiƙo. Dama za ku ji masu maganin basir suna cewa zaƙi, maiƙo, kusan su suke kawo basir. Za su tattare mutum hanjin cikinsa sai ya ji abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Idan yau kuka zo wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a kai tsaye. Kar ku manta da sharing da like. Mun gode.